Yanzu-yanzu wani abu na shirin faruwa. Assalamu alaikum mai sauraro, barkanka da zuwa cikin wannan tasha mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. To mai sauraro, don Allah idan wannan ne zuwanka cikin wannan tasha na farko, sai ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin ta haka ne kawai za ka iya ci gaba da samun sababbin labaranmu da zarar mun ɗora a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. To mai sauraro, yanzu-yanzu wani abu yana shirin faruwa bayan shafe zaɓe da aka yi na shugaban ƙasa, inda INEC ta bayyana cewa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima su ne waɗanda suka lashe wannan zaɓen shugaban ƙasan. To amma ko daga baya an kakkawo ƙorafi a kan cewa an yi maguɗi a cikin wannan zaɓe da ya gabata, ta inda Atiku Abubakar Okowa ya ce shi bai yarda da wannan zaɓe da aka gabatar ba. Da shi da Peter Obi sun bayyana cewa sam su ba su yarda da wannan zaɓe da aka yi ba, suna masu bayyana cewa an yi musu maguɗi a cikin wannan zaɓe. To amma mai sauraro, yanzu yanzu labari da ɗumi-ɗuminsa bayan wayancan abubuwa da suka wuce, wani abu yana shirin faruwa kuma, inda ko daga baya dai kun sani cewa Atiku Abubakar Okowa da Peter Obi sun shigar da ƙara akan wannan zaɓe da ya gabata. To amma dai duk da an fara zaman kotun yanzu yanzu, ana ganin alamun cewa kotu za ta iya karɓe wannan zaɓe daga hannun Bola Ahmed Tinubu. In kuma bata karɓe wannan zaɓe ba, wata illa za ta iya yanke hukuncin cewa a sake wannan zaɓe da ya gabata. To mai sauraro, a halin yanzu kuma gashi shi ma zaɓen gwamnoni an ɗaga shi, kuma gashi wancan zaɓe ma wani abu yana shirin faruwa a cikinsa. To mai sauraro, ka dai ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan labari da muke kawo maka domin kawo maka cikakkun hujjoji da shaidu da suka gabata a yau akan wannan zama da aka fara gabatarwa a cikin kotu. To amma mai sauraro, kar dai a manta da danna mana subscribe, kuma sannan a danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kawo maka sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode mai sauraro.